Sabuwar duniya.
Kuma ga sabon gwamna nan a Jigawa.
Mustapha Sule Lamido, ka zama hantsi gidajen kowa. Mun faɗa mun daɗa yau saƙon Murtala tare.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A yau 23 ga watan Nuwamban shekarar 2022, ɗan takarar gwamnan jam'iyyar PDP mai alamar lema ya ci gaba da wallafa saƙon manufofinsa kashi na takwas. Kuma a wannan karan manufar tasa ta fara da cewa, kwanaki kaɗan baya muka kammala tarukan ganawa da masu ruwa da tsaki, inda muka tattauna da shugabanni da mabiyan jam'iyyarmu a faɗin ƙananan hukumomi 27 na jihar mu. A cikin makonni 4 mun karɓi shawarwari masu nagarta daga wakilan jama'a. Bayan godiya ga dukkan waɗanda suka sadaukar da lokacinsu domin ganawar, ina tabbatar muku da cewa za mu gudanar da gwamnati mai tafiya da kowa idan mun samu nasara. Duk da wahalar da ke tattare da hakan, muna yin iya ƙoƙarinmu wajen ganin an saurari koken kowa a cikin wannan tafiya, amma ina mai tabbatar muku iyawa kowa sai Allah. A yau ina so mu kammala tattaunawar da muka fara akan fannin noma. Abu muhimmi da ya kamata mu yadda da shi shine noma ba zai samu ci gaba ba a ƙarƙashin tsarin kai kaɗai gayya ba. Dole sai manoma sun dunkule waje ɗaya domin taimakon ayyukan junansu. Akwai buƙatar a farfaɗo da ƙungiyanci, ba wai don a haɗu a cimma wata manufar siyasa ta lokaci ɗaya kawai a watse ba. A'a, sai dai domin a dinga musayar fasaha da dabarun inganta noma a tsakanin juna. Ɗaya daga cikin matsalolinmu shine amfani da irin shuka mara inganci, wanda yake sanadiyar rashin samun amfanin kirki. Domin magance wannan, muna da burin shiga haɗin gwiwa da cibiyoyin bincike kan fannin noma kamar su ICRISAT, ITFA da kuma IFAD da hukumar iri ta ƙasa NSC domin samar da gonakan gwaji wanda za a gamsar da manoma kan ingancin irin da za a raba musu. Ko shakka babu wannan zai haɓaka yawan amfanin gonar da muke samu. Yanzu haka mun ɗauki nauyin wani bincike wanda ya tattara sahihan bayanai kan dukkan amfanin gonar da ake shukawa a Jigawa a kowace ƙaramar hukuma da garuruwa. A dunkule dai, za mu iya cewa abubuwa guda biyar da aka fi nomawa su ne shinkafa, zoɓo rodo, riɗi, dawa da kuma gero. Waɗannan kayayyaki ne da ake iya fitar da su ƙasashen waje kuma ake amfani da su a masana'antu. Haka kuma muna da nau'ikan dabbobi da suka hada da tumaki, akuyoyi, shanu, raƙuma da kaji waɗanda suke samar da nama, madara, fata da kuma ƙirgi. Muna da burin bullo da sabbin ƙudurori akan kiwon dabbobi, musamman wajen inganta iri na dabbobi da lafiyarsu. Kamar 'yan adam, dabbobi ma suna buƙatar kulawa da ingantaccen kiwon lafiya. Don tabbatar da haɓaka harkar kiwon lafiya, insha Allahu za mu gyara asibitocin bitinariya tare da gina sababbi. Za mu ɗauki likitocin dabbobi da malaman kiwo domin inganta lafiyar dabbobi a jihar mu. Za mu kawo tsarin inganta alaƙa tsakanin manoma da makiyaya tare da kawo dawwammamen zaman lafiya a tsakaninsu insha Allahu. Za kuma mu tabbatar da sake da burtalai da faɗaɗo da waɗanda aka cinye tare da samun wasu killatattun gurin kiwo. Waɗannan na daga cikin irin ayyukan jam'iyyar PDP na shekarar 2007 zuwa shekarar 2015, wanda ya yi maganin kusan baki ɗayan rikicin makiyaya da manoma. Amma yanzu an yi watsi da wannan tsare-tsare. Daga cikin matsalolin da suka haifar da wannan rikici har da hankoron manoma na su ƙara yawan gonakansu domin samun amfani mai yawa. Kasancewar muna da burin inganta hukumar bincike kan fannin noma ta jihar Jigawa, musamman ɓangaren samar da ingantaccen irin shuka, manoma za su dinga samun amfani mai yawa a guri kaɗan. Idan aka samarwa da makiyaya gurin kiwo da burtalai domin wucewa, za a samu warakar wannan rikicin. Akwai wasu nau'ika na noma waɗanda ba mu da su, sannan kuma suna kawo kuɗi da riba mai yawa a wasu gurare. Abubuwa kamar kiwon kifi, noman 'ya'yan itatuwa, noman zuma, noman fulawoyi da sauransu. Duk muna ganin wannan ba za mu iya yi ba ko yankinmu bai dace da su ba. Idan aka nemo ƙwararru, za su iya ba da shawarwari da hanyoyin da suka dace wajen yin su a yanki irin namu. Za mu iya inganta manyan kasuwanninmu da yi musu gyaran fuska domin su ƙara zamantowa cibiyoyin cinikayyar kayan gona na zamani. Kasuwar Maigatari dai ta shahara kan dabbobi, inda ake zuwa saye har daga wasu ƙasashe. Gujungu babbar kasuwa ce da ake sayar da kusan dukkan nau'ikan kayan gona, hatsi da dabbobi. Haka zalika kasuwar Sara a ƙaramar hukumar Gwaram, Shuwarin a ƙaramar hukumar Kiyawa da kasuwar Kafin Hausa. Za mu iya amfani da waɗannan kasuwanni domin ƙara bunƙasa cinikayyar amfanin gona. Don samun ƙarin kasuwa, dole sai mun inganta tsarin ajiyar kayan gona domin gudun lalacewa da asara, musamman ma kayan miya. Za mu ba wa tsarin Adana kayan gona muhimmanci tare da horar da manoma kan dabarun ajiya da kuma rage asara. Za a samar da rumbuna na zamani tare da haɗin gwiwar hukumar bincike kan dabarun ajiyar amfanin gona ta ƙasa, wato NSPRI, da kuma hukumar bincike kan sarrafa ɗanyen kaya, wato RMRDC, da ma sauran hukumomi kan wannan al'amari. Za mu duba yiwuwar kafa cibiyoyin sanyaya kaya domin hana lalacewar kayan gwari a kowace shiyar majalisar dattawa guda uku da muke da su. Kamar yadda muka faɗa a baya, burinmu shine samun ci gaba daga noma domin abinci zuwa noma domin kasuwanci. A dunkule, muna so mu kulla alaka tsakanin manoma da haɓaka tattalin arziki wanda zai buɗe hanya zuwa ga samawa dubban jama'a ayyukan yi. Babu wani sashen da yake da damar samarwa da miliyoyin jama'a kai tsaye ko ba kai tsaye ba hanyoyin dogaro da kai kamar noma. Manufar ta ɗan takarar gwamnan jihar Jigawa ta ci gaba da cewa, yayin da muke tattauna waɗannan manufofi, ya zama dole in ba mu shawara kan mu yi duba zuwa abubuwan da kowannen mu ake buƙatar mu aiwatar kafin tabbatar da su a aikace. Lokaci ya wuce da gwamnati take da ƙarfin iya yin komai ita kaɗai. Koma bayan tattalin arziki yanzu ba zai ba da damar yin abubuwa gaba ɗaya ba. Jama'a, musamman manoma, sai sun nuna sadaukarwa tare da goyawa gwamnati baya da ƙarfafa ta idan muna so noma ya ci gaba. Amma bakin jin daɗi shine idan mun samu nasara, za mu dinga bin abubuwa ne daki-daki, sannu a hankali, kuma cikin taimakon Allah komai mai yiwuwa ne. Na gode, gobe ta Allah ce.
A zogar mawaƙa nan ganga duka mun buga. Kulla zai waƙa ce zan zazzaga.
Wannan shine saƙon ɗan takarar gwamnan jihar Jigawa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP mai alamar lema, Alhaji Dr. Mustapha Sule Lamido kashi na takwas. Ni da na karanto, Zunura Ishak Jibril 'yar mutan Hadeja, nake cewa gobe ta Allah ce.